Malam sai shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة
To alhamdulillah, yau Alhamis, Allah ya kawo mu 1 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 23 ga watan Maris, shekara 2023, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da wannan tafsiri. Tafaddal ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
To a wannan sura, kamar yadda gabata, tana koyar da cewa ƙudurar Allah da ilimin Allah abubuwa ne cikakku, kuma duk abin da ke cikin sammai da ƙasa Allah ya hore wa ɗan adam ci. Kuma ga ni'imomi Allah na nuna muna aya bayan aya, ni'imomin da yawa bani Adam. Yau aya ta 10 Allah zai ƙara nuna mana. Sai malai yake cewa fi Raddul Azhan ya ce thumma shara fi bayani ni'aman ukhra. Yanzu Allah zai shiga kuma bayanin wasu ni'imomi na daban, lam takun min al-hayawan, ba ta kasance na dabba. Bada bi dhikril matar, Allah zai fara da ambaton ruwan sama, wal ma, da kuma ruwa kan shi. Wa qala, shine Allah ya ce huwa alladhi anzala minas sama'i ma'a. Wato Allah ɗin nan dai da ake bautawa, wanda yake nuna muku ni'imomin shi, shine wannan wanda ya saukar da ruwa daga sama. Lakum minhu sharabun, daga cikin wannan ruwan da yake saukarwa daga sama kuna da abun sha. Wani ruwan zai tsaya a teku, wani ruwan zai tsaya a koguna, wani ruwan kuma zai shiga rijiyoyi, duk dai asalin shi daga sama yake. Tashrabunahu, kuna shan shi. Wa minhu shajarun, daga kuma ruwan nan ana samun yan butu bi sababi, ana samun itace, ko ku an ce shajarun yutlaqu ala kulli nabat. Shajarun wato kayan abun da tsiro, abun da ke fitowa daga ƙasa. Fihi tasimun, daga cikin wannan abun fitowa daga tsiro, tar'una dawabikum, kuna ciyar da dabbobinku. Wato wannan babban ne ya zama akwai ruwa. Kuma muna godiya Allah, wannan karo mun ga damina ta zo da wuri. Allah ta doge, kuma Allah ya ba mu amfani a cikinta. Ana ruwan sama ma babban ni'ima ce, babban ni'ima. Kun ga akwai ƙasashen ko kun yi sama sahara sai a shekara bai ruwa ba. Ƙasan Palestine, ƙasan Saudi Arabia ba ruwa, amma mu gashi Allah ya muna ni'imar ruwa, ya zo wata 6 ya tafi wata 6, domin ya ba mu ikon shuka abubuwan rani da abubuwan ruwan sama. Ga ni'imar ruwan sama a wurinmu. Allah ya ruwan sama, ciyawa ta fito, dabbobi su ci. Wannan ma ni'ima ce babba, domin Allah ya ce minhu tusimun, sama ya sumu, yani kuna gargada a dabbobinku suna kiwo daga wannan ciyawa. Wannan ya ƙara nuna mana cewa dai Allah na so an ga wannan kiwo shi ma na dabbobi, yadda kuma ake shuka da abubuwa. Wannan babban ni'ima, Allah ya ba mu ikon istiglalin ta kuma ita. Yunbitu lakum.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
To yunbitu bihi, da wannan ruwan nan kuma Allah ya saukar daga sama yakan tsiro muku bihi azzar, wato duk kayan shuke-shuke su ne zar. Waz zaituna wan nakhila wal a'nab, ga zaitun, ga dabino, ga kuma inabai. Wa min kulli thamara, daga dukkan kayan itace, kayan wato mimma fihi taghdiya, wanda yake akwai abun samun gina jiki daga cikin shi, wa tafakkuh, kuma wani kuma ana cin shi ne kawai don jin daɗi. Aw taghdiyatu faqat, ko ana cin shi domin a gina jiki, aw tafakkuh fi faqat, ko wani ana cin shi don daɗin shi da zaƙin shi. To wayannan 'ya'yan itacen nan da abubuwan da yake tsoro muku daga ruwa ɗaya, inna fi zalikal mazkur, a wannan abubuwan da aka ambata, la'ayatan, akwai la'ayatan, lalle akwai ayoyi dalatin ala kamal ilmihi, da suka nuna cikan ilimin Ubangiji, wa hikmatihi, da hikimar shi ta'ala, ya ɗaukaka. Amma wannan ayoyin liqaumin yatafakkaru, mutane masu tunani, fi sun'ihi, ga ayyukan Allah, fa yu'minun, sai su yi imani, li'anna man nazara fil anbat, domin duk wanda ya duba yanda Allah ke tsiro da tsiro, bil ma'i, da ruwa, fayar alhabba, yaga ƙwaya ɗaya an sa masalan a cikin ƙasa, idza wudi'at fil ard rataban, za sa ta gata nan an sa ta ƙasa wadda ke jiƙaƙƙa, bil ma'i, wanda ake taji kudan ruwa, tanfatihu, sai ta kumbura, wa shaqqu alaha, saman ta kuma ya tsage, sai iccen ya ko ta fito daga wannan ƙwaya, ilal hawa, cikin iska. Wa asfaluha taghusu minhu al-uruq, kuma a ƙasan wannan ƙwayar nan za a samu jijiyoyi wanda za su nutse cikin ƙasa. Thumma yanmu ala, shi kuma saman ya ci gaba yana girma, wa yuqwa, ya ƙarfi, wa takhruju minhu al-awraq, sannan ganyaye na itacen su fito, wal azhar, da kuma filawoyi da wal akmam, da kuma kam shine abubuwan da ke kunshe da 'ya'yan itace, wa thimar, da 'ya'yan itace, ala ajsamin mukhtalifat tab, akan jukkuna wanda yake suna da ɗabi'a daban-daban, wa tu'um, haka nan ɗanɗanon su, wal alwan, haka nan launin su, wal rawahi, da ƙanshin su, wal ashkalu, da shakalin su. Zaka ga wani mustatil dogo, zaka ga wani zagayayye, zaka ga wani ga sunan da kala iri-iri, wa ashkal wal manafi, haka nan amfanin wayannan 'ya'yan itace, kowane nashi amfani. Faman tafakkara, duk wanda ya tunani fi zalika, akan wayannan kawai 'ya'yan itace da Allah ke fitowa daga itace, alima anna man hadhihi, alima min hadhihi al-ashya, sani cewa daga wayannan ayyuwa, man hadhihi ala fi'lu, wanda kasance wayannan abubuwan shine aikin shi, wa atharu, da kufan shi, la yushbihu shay'un fi shay'in, ba wani abu da ya kama da shi cikin wani abu, min sifati, daga sifofin shi, annahu zahirun, kuma ga wani abu ne zahiri, li ainil basira, ga ido mai basira, fa yu'minu bihi, iman da shi. Wato daga kawai ayan itacen da Allah yake fitarwa, ya akwai ni'ima da kuma aya cewa lalle fa Allah hikima da ilimin shi sun cika. Yunbitu lakum bihi zar' waz zaitun wan nakhil wal a'nab wa min kulli thamarat, da kuma dukkan 'ya'yan itace. In akwai wani abu da za a aibanta mu a ƙasar nan, shine 'ya'yan itace. Mu da arewa nan, in ka ga mutum ya ci 'ya'yan itace, to sai kayan marmari ko? La, sun wuce marmari. Za mu zo ayatu da wurin suratun Nahl. Allah ya fitar da wannan 'ya'yan itace, duniya nan cike take da 'ya'yan itace. In ba ku da, ku ɗauko na waje, kuma naku a kai waje. Kun ga mangoron nan misali, na fara fita na je ƙasan Egypt, Misr, sai na lura, ni da muka tashi duk mangoro ne nan, duk mangoro ne. Ni na ɗauka ba sayar da mangoro ma, wai kai kowa yana da shi a gidansu. Ban zana kasa mangoro a sayar ba, sai da na ji can na ga mangoro ya fi apple tsada ma. Mangoro nan da kuke gani a ƙasashen Larabawa ya fi apple tsada. Gashi muna da shi birjik, da muna da gonar shi, gonar mangoro, za mu dinga kai shi ƙasashen Larabawa muna samun kuɗi. Allah kaɗai san irin arzikin da za mu yi daga kawai fitar da mangoro. Gashi kuma mangoron iri-iri, su Binta Suga ne, su wane ne, ga su nan kawai. To ba ma yi. Ga dabino, ga zaitun, na ji zaitun ma yana fitowa ƙasar nan. Ba ma gonar 'ya'yan itace domin mai ba mu mai da shi abinci ba, sai marmari.
To ya kamata mutane su san cewa cikin 'ya'yan itacen nan akwai manafi, akwai abubuwa na amfani mai yawa, har magunguna a cikin wannan 'ya'yan itace mai yawa. Kuma mutum ya mai da shi abinci. Su can da yake Allah musu arziki, kullum suka ci abinci, har dai abincin rana da abincin dare, haba, sai an hada da fawake, sai an hada da kayan ci. Ma tuna malaki ba da wani labari, aka zo da limamin Madina lokacin Sardauna ya je Sokoto, aka ce a yi liyafa a wurin limami, aka kawo abinci, sai malam ya gaba 'ya'yan itace, kuma ya can sun saba. To da yake kuma ba zai Hausa ba, sai cewa liman a kawo fawake mana bayan wannan abincin. Shikenan, can an jima ba a kawo komai ba, sai da suka tashi tafiya, sai liman ya ce ma malam, ga ɗunya, ga buhun ɗunya guda biyu. Ɗunya. Allahu akbar. To wa zai ci ɗunya a cikin abun nan? Domin baya cikin abincinmu. Kaga su apple ɗin nan, a shigo da shi mutane su ci. Wai mu kullum maskana. Wallahi ƙasar nan tana da arziki, arziki, arzikin da duk ni'imar da Allah ke faɗa cikin Kur'anin nan sai ka same shi ninki, ninki, ninki a ƙasar nan. Sai aka zama muna tsoron talauci, muna tsoron bara, duk abin da zai ƙara inganta lafiyarmu da jikinmu ba ma kula da shi. Kullum za ka ji mutum yana neman maganin basir. Me yake sa basir? Constipation. In ya je bayan gida da kyar, kullum yunkuri, kullum yunkuri, ya ba ka yi basir ba? To me yasa kake yunkuri? Domin baka da cellulose a cikin abincinka, ba 'ya'yan itace, ba 'ya'yan itace. Daga tuwon masara sai ya kuka ko baka cin 'ya'yan itace. Duk mai ci 'ya'yan itace za ku ga jikin shi yayi lafiya, yayi kyau. Sannan kuma ku san bayan 'ya'yan itacen nan shi ma abincin dabba ne. To Allah ya ba mu ikon ganewa. ثم ذكر تسخير الأشياء لفائدة الإنسان فقال, kuma Allah zai gaya mana abubuwan da ya hore mana don fa'ida ta ɗan adam. Shine Allah ya ce, "Wa sakhkhara lakum."
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Abinda kuma Allah ya hore wa ɗan adam, huwa allazi, wannan da shi Allah nan shine wannan da ya sakhara lakum al-laila wan nahar, wanda ya hore muku dare da rana, dare ku huta, da rana ku yi aiki. Washamsa bin nasbi, haka ne ya hore muku rana, wal qamara ita ma bin nasbi ala ma qablahu, wa quri'a bir raf'i, wata qira'a wash shamsu wal qamaru wan nujum. Wal qamar ala wajhaini, ita ma ko da nasbi ko da raf'i. Wan nujumu bir raf'i a qira'atul Hafs, wannan kuma wash gashi nan bin nasbi, wa quri'a bin nasb atfan ala ma qablahu. Wan nujumu musakharatun, in kuma bin nasbi, wal nujumu musakharatin. To Allah kuma ya halatta muku taurari wanda duk ya hore su gare ku, musakharat, ya hore su bin rafi lin nujumi faqat, wal shamsi watifa alaiha wa bin nasbi hal bi amrihi, duka da wannan umarni da irada ce da niyyar shi. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Wannan fa akwai ayoyi ga mutane da suke tadabburi cewa irin manya-manyan abubuwan nan kamar rana, kamar wata, kamar taurarin da muke ganin nan, dukkansu Allah ya hore su ne don mu, don mu. Kuma akwai fa'idodi da amfani a cikinsu. Ashe kenan sha'anin mutum kada ya rena ubangijin shi da ya mishi wayannan ni'imomi, ya bauta wa Allah kamar yadda ya kamata, kuma kada ya sa a bautan Allah wani, domin shi wannan nan da kake son ka daɗaɗawa, me ya sahara maka, me ya hore maka? Ba abin da ya hore maka banda yunwa da bala'i a cikin ƙasa. Ko akwai? Allah ya shirya da mu. Wa ma zara'a lakum.
وما ما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Daga kuma cikin wa'annan ni'imomi, wa ma sakhkhara lakum, abinda kuma Allah ya hore muku, ma zara'a, abinda ta zara'a haka, lakum fil ard, abinda halitta muku cikin ƙasa, min al hayawanat wan nabat wa ghayr zalika, ga dabbobi iri iri, ga tsiro, ga nabat, abubuwa shuke iri iri. Duk wannan sakhara ma bani Adam ɗin nan da ya sa shi khalifa al ard. Mukhtalifan alwanuhu, dukkan wayannan abubuwa, dabba zaka samu launi launi iri iri, tsiro launi launi iri iri, kal ahmar wal asfar wal akhdar wa ghairihi, ga wani ja ja, wani fatsi fatsi, ga wani ko ga wani kala dai daban-daban iri iri. Duk wani da akwai wani abu da ya kama da shi cikin dabbobin da cikin tsiro. Tsuntsaye da take fitar da kala iri, abun sha'awa. Inna fi zalika, to lalle a cikin waɗannan abubuwan nan da Allah ya so hore muna, la'ayatin ko la'ayatan, akwai aya liqaumin yadhakkarun yatta'idun, ga mutane da suke ɗaukan wa'azi. Ayoyi dai duk inda ka duba ayar Allah, ayar Ubangiji ce. Wa huwa allazi sakhkhara lakum al-bahr.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
To haka nan kuma wa huwa allazi sakhkhara al-bahra, Allah nan kuma shine wannan wanda ya hore muku tekuna ko teku nan su ismul teku, teku dallalahu, wato Allah ya hore muku shi lirrukubi, yanda za ku hau teku, duk yanda yake da wayannan mawj, wannan tagiya ko taguwa, wal ghawsu fihi, haka nan kuma ku nutse cikin wannan tekun nan. Li ta'kulu, nan ba li ta'ku bane, akwai lamu. Li ta'kulu minhu lahman tariyan, domin ku ci wani nama a cikin tari, shine ma'ana mai laushi, kuma gashi nan wato sabon nama ba wanda yake ya rube ba. Wa huwa samak, shine wato kifi. A cikin wannan teku akwai nama lahman tari. Kun san ba samak kawai ake samu, akwai gambari, akwai abubuwa da yawa cikin teku wanda ake cin shi. Wani mutumin Japan ne, wani bature ya je Japan, sai ya ce, ya naga ku cikin ku akwai tsofaffi da yawa, akwai cikin ku tsofaffi da yawa, zai ka ga mutum ɗan 90, ɗan 90 kamar yaro ne a cikinsu, domin akwai yan 100 da sauransu. Yan 90 su ne masu ƙarfi ƙarfi, masu yani shabab ɗinsu, matasansu, ɗan 90 Japan. Ya ce, me ya same ku, ku duniya mutane na mutuwa daga 'yan 60, 'yan 40, 'yan 50, nan Najeriya 54, in ka kai 54 ka gode tsufa. In yunwa ba ta kashe ka ba, kidnapper zai kama ka, kullum cikin fargaba. Ya ce, me sirrin ku? Sai ke ga mutum da ke ce, ku ba za ku iya ba, ba za ku iya abin da muke yi ba. Ya ce abin da suke ci, banda kayan kifi na ciki da kwarin kifi da kwarin ruwa da ke ciki, wai akwai wani irin ciyawa da take fitowa can ƙasan teku, weed, can ƙasan teku. Ya ce ita muke ci da kifi. Kun ga ba ruwansu da cholesterol, ba ruwansu da tashin hankali ba su. Wato cikin tekun nan akwai ma abinci, kuma abinci mai lafiya. Sannan ga mu da Atlantic. Me muke da wannan ocean ɗin? Ba abin da muke yi. Ba ma samun fa'idan tekunmu. Kuma kullum a ce mutane ba aiki, ga tekunan ke cikin teku na ne. Bayan haka kuma ya ce wa tastakhrijuna, kuna fitarwa min, kuna fitar da shi hilyatan, Kayan kawa talbasuna wanda kuke sassaka su, hiya lu'lu wal marjan, lu'lu da marjan a cikin teku. Wataral fulka kuma tabsur, zaka ga jiragen ruwa a sufun mawakhira fi suna yanka mene tamharul ma'a, tan tsaga ruwa, ay tashaqquhu bijariha. Zaka ga manya-manyan jiragen sufur suna tsaga ruwa suna tafiya cikin shi, fiha muqbilatan wa mudbira, wasu suna zuwa suna tahowa, birihin wahida, da iska ɗaya. A lokacin da iska ce ke jan jiragen ruwa, sai aka zo diesel. To yanzu an wuce diesel ma, an kai nuclear powered ships daga wasat masu tura jirgin. Walitabtagu atafa ala ma lita'kulu talabu. Kuma don me Allah ya hore muku wannan teku? Domin ku nemi fadlihi, daga falalar Allah, bi tijarati, na fatauci. Wa la'allakum tashkurun, tsammanin za ku yi gode wa Allah ala zalik, akan wannan abu. Wannan tekun nan da kuka gani, in mun tsaya a yi darasi a fece wannan abun nan har azumin ya kare, ba za a kare faɗan fa'idan teku ba. Ga mu mun tattaru mun dunkule, sai kullun maganan fatara da yunwa muke yi. Ga teku, in baka ɗebo abincin da ke cikin teku ba, lahman tariyan, to ka nutse ka ɗebo lu'ulu da mirjan. In baka yi haka ba kuma ga tijara. Yanzu ka je Port Harcourt ko Lagos, ina ne suke da port? Ka ga yadda kwantena, manya-manyan kwantena, jirgi ya ɗauko su yana ɗebo kaya, gashi nan. Shi yasa suka fi mu arziki, port inda suke, port da suke da shi. Domin duk inda ake shigo da kaya ana fitar da kaya, wannan garin ya gama arziki. Dubai mai arzikinta shigo da fita ne. Tunda dai zamanin ya wuce, ba sai mun bata lokacin mu ba. Ba abin da ya talauta mu kwanan nan a wannan shekaru, talaucin da ba mu taɓa gani ba. Na ga wani ɗan siyasa babba, shekarar shi 90, ya ce rayuwar shi a 90 a shekara da ya yi a cikin Najeriya bai taɓa ganin talauci irin wannan ba. Bai taɓa ganin talauci. Ya biya har halayenmu ya canja. Yau ɗin wani bawan Allah ke ce mun ga ɗan shi nan ya kama typhoid, za a mai operation, yana shika. Bai san ina da likita wurin ba, sai na ce likita je ka duba. Ya je duba, ya ce kai, ba wani operation za a yi mishi, amma akwai ɗan. Amma na fahimci me yasa mutane ke karya. In ba su yi karyan ba, za su samu talauci. To me yasa muke talauci? Ga mu da duka mukawwinat na arziki. Me yasa ba za mu shiga ba? A ƙasan nan akwai wata university ko kuma za ka ce Maritime Academy of Nigeria. Federal government ta yi makarantar koya mutane aiki cikin teku. An ce ƙasar Najeriya tana buƙatar ma'aikatan cikin teku mafi ƙaranci tana buƙatar 50,000, amma yanzu muna 3,000. Sauran daga baƙi, Turawa, Filipino da sauransu. A cikin makarantar nan da ake horar da mutane tana ƙasan Akwa Ibom. To jiragen ruwan da za a yi amfani da shi ma a hora yara su iya aiki cikin teku babu su, sai an kai su makarantar koyo na horo a Ghana. Za ka rasa wai shugabanninmu mai suke yi ne, bacci kawai suke yi. Sannan kuma musan wani abu, wannan makaranta ta federal government ce, sai aka lura kuma wani ɓangaren Najeriya ne kaɗai ke amfani da shi. Mu gashi nan kullum kukan yunwa, kullum kukan rashin aiki. Ga abubuwa na federal government da za mu iya kutsawa mu shiga. Sannan wani zai ce to ai yaran namu ne. A'a, ba yaran namu ba ne, mu ne shugabanni, laifin namu ne. Mu je can mana mu samu musu admission. Haka Sardauna yake yi. Wani lokacin an kama shi ma Sardauna a ce to kaga mutanen naka su ne last, sai ya ce su ne last ƙasa ko, sai ya juya takardar ya ce to sun zama su ne first. Ya tura mutane soja, ya tura mutane nan. To mu shugabanninmu ina suke tura mu? Sai a tsaya ce yaran ne ba sa ji. Wani irin yaro bai ji? Wani tarbiya muka musu? Ba mai kula. Ina 'yan siyasan mu? Ga Maritime, ga abubuwa da yawa da za ku tura mutane, ga aviation, ga abubuwa. A'a, shi da ya fi so a zo da budget. An ce wani local government, in ka ga official na local government din su taru an kawo budget ne su raba kuma su watse, sai an kawo sati wata mai zuwa sake haɗuwa. Ko a local government din ba sa zaune. Sannan kuma mutane kuna laifi. Ya za ku ba mutum local government chairman ko ku ba shi wani bai cikin ku, baya cikin ku zaune? Sai kun san gidan mutum, kun san baban shi, kun san kakan shi, sannan za ku ɗauki mulki ku bashi. Amma mutum na can wani wuri ba tare da ku kuka bashi mulki, kun gama yawo. Saboda haka ba mu amfani da teku a wannan ƙasa kamar yadda ya kamata, da cike da alfani da. Sannan kuma san yawancin jiragen ruwa masu ɗauko kaya duk yawanci na ƙasashen waje ne. Na san dai marigayi Shehu Yar'adua da an ce yana da jirgin ruwa da shi da biyar ko? To amma yanzu fa, eh, Raymond wani ko yana jirgin ruwa. Shine arziki, shi ne arziki ya zama kana da jirgin ruwa yana kwaso kaya daga Spain ya kai su ina ya ɗau jirgin ruwan na arziki. To ina muke? Allah shirya da mu, Allah ya buɗe muna basira mu fahimci wayannan abubuwa. Wayannan ni'ima ce da Allah ya muna fa, ba wai kawai ya zauna cikin ɗaki ka ɗauko wata zuba kana ja ba. Shi ne ni'ima gashi nan Allah, ka ga halittun Allah, ka ga sararin samaniya, ka ga teku, ka ga kogi da abubuwa ga sunan. Amma addini wani abu daban can, abinda Allah ya yi ya bamu, kuma mun bari wani suna amfani da shi, ya suna amfani da shi akan mu. Allah shirya da mu. Wa alqa fil ard.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
To daga cikin kuma ni'imomin Allah, wa alqa fil ardi rawasiya, Allah kuma ya jefa a cikin ƙasar nan rawasiya, manya-manyan duwatsu irin su Himalaya, su Kilimanjaro ne kuma ake kiran shi manyan duwatsu, jibalan thawabit, wanda suke kafe, li'an la domin tamida bikum, domin ta taharrak, domin ƙasa ka ta yi girgiza. Kun ga wannan wani ilimi ne. Ashe ƙasan nan da muke gani kamar faranti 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 ne. Kwanan nan aka yi girgizan ƙasa a ƙasan Turkey. Farantin wani ɓangare da wani ɓangare in ya shiga tsakiyar wani haka, wannan motsin nan da yake yi, duk abin da ke kai ya ɓata shi. Ta kashe fiye da mutum 50,000. To Allah shi jefa wayannan manya-manyan duwatsu ya tabbatar da su. Kenan bai halatta mutane sun ka kamar yanzu dutsen Kufaina da wayannan a dinga bi dutsen a faffasa shi ba. A'a, yana da amfani wannan dutsen da ka gani, yana stabilizing kasan plate din. A faffasa duwatsu na sama sai dai na ƙasa wanda suke riƙe ƙasa, domin kar ta yi girgiza da ku. Waja'ala fiha anharan, kuma Allah ya saka koguna a cikin wannan kan Nil, kamar kogin Nil, wasu bulan da hanyoyi a cikin ƙasa, la'allakum tahtadun, domin ku samu shirya ila maqasidikum, inda kuke son tafiya. Wato Allah ya saka a cikin wannan ƙasan nan bayan ya shimfiɗa ta anhar, wato koguna. Wayannan kogunan da kuke gani, arzikin da ke cikinsu, ƙasan nan Najeriya, kun ga Fir'auna yake gaya wa mutanen shi, yana nuna musu wai shi Fir'auna ne, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba ku ga tekunan nan? Wai in ku je Misra, Nil ɗaya ne fa, sai tributary, sai delta. Delta nan dukkan su ma ba su fi takwas ba. Fir'auna yake ma nuna mutane, ba ku gani nike sarautar Misra ba, kuma ga tekuna, gashi nan ma ga tekuna, kuma suna amfani da shi, suna tsira ‘ya'yan itace da abun nan. Duk tsawon Nil da ya bi Egypt, duk tsawon shi ba wani wuri haka shibir da ba gona ba ne. Shi yasa za ka ga lemu da abubuwa har ƙasashen waje suke kaiwa. To mu a cikin Najeriya nan mun ƙidaya muna da tekuna, tekuna, tekuna 38.
30. Ko nan Kaduna, tsakanina da tributary na Kaduna, abun nan in kai kilomita 1.5, angon shanun nan babu abun nan rafi. Amma in ka je, me za ka same shi? Bola, datti ko? Wallahi wannan jarima ce. Ni'imar Allah ce Allah ya bamu muke lalata ta. Ashe abin da ya kamata a yi, sewage treatment, manyan katon pipe, na ga sun fara yin shi Abuja. In ka je Abuja ba za ka gwata ba ko? To shi ya kamata a yi irin ƙasa irin Kano, irin Kaduna, irin Sokoto, Maiduguri da wannan sewage disposal system. Ai katon pipe ne wanda mutum ma zai iya tafiya ciki tsaye. Duk wani kayan bayan gida da wani kayan wanke-wanke da wasu abubuwa nan suke shiga, sai su wuce su je kuma wani kamfani da zai je ya gyara ruwan nan. In an gyara shi, an tantance shi, kuma sai a mai da shi cikin teku ko a mai da shi cikin kogi. To amma yanzu haka an bar mutane, kowa na kaɗa bola shi, kowa na kaɗa dattin shi, kowa na kaɗa kashi da komai cikin teku. Alhali ni'ima ce wannan teku. In kun da kun san fa'idar da ke cikin shi na samun ruwa mai kyau, na kuma kifi da ake samu a cikin teku da sauran abubuwa, duk ba ma samu fa'ida. Sai kuma mu zo muna kuka, ba aiki, ba aiki. To shugabannin ne namu sun kasance su kashe kuɗi akan abun ƙyalli wanda za a zo a gani a ce an yi, maimakon abin da ake buƙata ake amfani. Misali, yaron ka ne, yaro yana girma, yana bukatan ka yanka mai kaza yana ci, kwai, kifi da kuma 'ya'yan itace irin su latas ɗin nan. Shine ya kamata ka ba ɗanka ya girma, kwakwalwar shi ta zama mai kyau, in ya je aji ya fahimci abu. Sai a'a, ba ka ba shi wannan, kullum tuwon dawa kunu, kullum tuwon dawa kunu. Amma kuma ka ɗinka mai shadda mai kyau da ƙube shi, masha Allah, ya yi kyau, da ka sayo Lux sabulu, a yi wanka a gyara shi. Shin ka yi aiki? To haka suke mana 'yan siyasa. Shadda da ƙube da Lux, mai wanka, mu fesa turare muke yi, amma cikin fa yunwa. Duk kuɗin nan da muke kashewa da sewage system ya kamata mu yi, mu gyara kuma yadda ake samun ruwa mai ya kamata duk mutum ya buɗe famfo a gidan shi ya kafa baki ya sha. Da haka muke a ƙasar nan, ruwan famfo muke sha, ba mu san wani pure water ba. Shi ya kamata a kashe kuɗi. Sannan kuma ga kogin, ga tekunan, ga abun nan, river basin, river basin da za a yinka noman rani, duka wayannan su latas ɗin nan, su karas ɗin nan, su abubuwa gashi nan. River basin da muke da shi, mun ce muna da teku 38, to ka ɗauka river basin ɗaya dama ɗaya hagu, wannan kaɗai ya isa ya ciyar da mu Najeriya, ya ciyar da Afirka, kuma mu kai waje. To amma ina mutanenmu suke? Ina shugabanninmu? Hankalinsu na can wani wuri. Ina za a fitar da budget mai tsoka in samu 10%? Ina za a fitar da budget mai kaza a samu? Shine fa duka. Wallahi ba mu gyara kanmu ba. Yanzu na ke nuna mun yadda Turai su ba sa wasa da doka. Wannan former menene, deputy senate president ya kwashi wani yaro ya je na so a cire mai koda, da shi da matar shi suna da ɗiya. Na ɗaya in tsaya a nan ma, wallahi in ka saci kuɗin mutane sai Allah ya jarrabe ka da kuɗin nan, sai ka kashe su a dukkan wayannan abubuwa. Ka ƙare satan ka, sai kuma jarabawa ta zo. Allah ya jarrabe shi, ɗiyar shi tana ciwon koda, sai aka samu wani fakiri aka ce za a ba shi kuɗi ya zo a je Ingila da shi a cire koda ɗaya a bata, shi kuma a ba shi kuɗi, yan kuɗi kaɗan. Su kuma Turawa su wasa doka. Cin gaban Turawa ba wani abu ba ne, riƙe doka, riƙe doka da kuma riƙe amana in an baka amana. Amma mu matukan ba mu riƙe amana. Farkon mai karya dokan shine mai yin doka, domin shi ma yana cikin masu doka ko ba shi karya ta ba. Presidency ba karya doka suke yi ba, governors ba ta karya doka suke yi ba, ministers ba karya doka suke yi ba, kowa karya doka yake yi. Ba mu da doka a ƙasar nan. Shi yasa shi ma mutanen da suka ce ba ku da doka, to mu ma ba mu da doka. Kowa bai da doka sai mai ƙarfi. We are living in the jungle.
An yanke mai hukunci, an gane yana da laifi, ya so ya yi trafficking, wato ya je a cire ma mutane koda, an kama shi, to kuma sai za a yanke mai hukunci. Ba sa wasa da doka, kowaye ya yi. Yanzu haka a America ana maganan kasan shugaban kasan America Trump, ana maganan za su iya kama shi, shi masu an su kai su kulle. Brazil ai sun taba kulle wani president. Malaysia ba ko? To rashin bin doka shine kawai kawo mana ci baya. Da mun tsaya kan a riƙe doka, in ta hau kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ahlaka allazina min qablikum annahu idza sarqa minhum sharif taraku. In mai daraja ya sata sai a bar shi, wa idza sarqa minhum da'if, amma mai rauni ya sata aqamu alaihi alhad. Ba a yin hukunci sai a mai rauni. Ka je prison ka gani, ka je ka ga halayen mutane a prison don ba su da galihu. Ba wanda ake kashe prison sai talaka. To rashin tsayar da dokan nan shine ya kawo mana cikas a cikin ƙasar nan, ba ma ci gaba, kuma kowa na karya doka yadda yake so. To mu dawo dai kan anhar. Ga Kaduna muna da teku, kun ga ana iya fafe shi, ka hau kwale-kwale tun daga Rigacikun har Sabon Tasha ake kiran shi Kakuri, kuma kun san ba zai kai wannan tsada ba transportation. Sannan kuma ƙasa a yi kiwon kifi, sannan gefe kuma gashi na 'ya'yan itace a ta fitowa, gari ya zama dai ya cika ya kammala. Yana daga cikin ni'imar Allah gare mu. Mu ɗaya ba mu gane ni'imar ba, balle ma mu yi istiglalin ta. Kawai ne ce a son duniya ne. Wannan tafsiri ne, ayin Qur'ani muke karanta a Ramadan. Allah na ce mana ni'ima ce, kuma ya yi ta ne dan mu, domin kuma mu sani fa nan gaba Allah zai muna fiye da wannan. To saboda haka mu mai da hankalinmu akan wannan. Akwai ran da muka je kogi, muka ce bari mu je mu ga inda River Niger, an ce River Niger ya kai kilomita 4,200 da wani abu, tun daga ƙasan ko Senegal ya taso ko Gambia ne can. Ga River Benue ya zo ya ratsa, suka zo suka haɗu a Kogi, Kogi State. Muka ce bari mu je mu ga Majma'al Bahraini. Muka shiga cikin da ruwan tekun wannan ya zo da wannan ya zo. Masha Allah, ni'ima irin wannan, mutane masu irin wannan, wai su ce wai har wani na ce yana da yunwa, wani ya ce bai da aiki, wani ya ce bai iya makaranta. Wallahi matsalar mu ne, mu ne shugabanninmu ba su san abin da suke yi ba. Saboda haka muna fata mu dai har arewa ya zama muna wajibi mu fara tarbiyyan shugabannin da za su haɗa wannan gefe domin su fitar da mu daga abun nan. Alharbu khud'a, alharbu khud'a. In ka fito da katin addini bai aiki, katin addini bai aiki. Babu ganin Christians da suka haɗu suka ce kwansu da kwarkwasan su su yi can wurin, sun ci nasara? Ba su ci nasara ba, domin ba su da hikima. Ku yi muwajaha addini da musulmi a cikin ƙasar nan, kuma ku tsokalo musulmi su ma su fara muwajaha addini. Mu ma in mun ce mu yi religious card, mu yi magana kai addini kai tsaye, nan nan za ka zama Boko Haram, za a ce kai Boko Haram ne, ko addini za ka yi da gaske, za a ce za ka yi Boko Haram, za a sa maka K-leg. Murtala sun kashe shi don addini, Sardauna an kashe shi don addini, Tafawa Balewa an kashe shi don addini, don addini, don addini, don addini. Sannan kuma arewan nan akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. In mun haɗu, ba yadda za a yi ka bar makwabcinka ya zama makiyinka. Kamar yadda Sardauna ya rungume su, haka ya kamata mu rungume su, kada mu tsangwame su. Ni'imar ma kawai da Allah ya baka zurriya, ya baka yawa, ya baka Qur'ani, ya baka musulunci, ya baka sujada, ta ishe ka, ka gama da kowa. Inda kana mai abubuwa, ka gama da kowa, ba sai ka fito ba ka nuna wawancinka da rashin hikimarka.
Siyasa ta nuna ɓangarancin addini a Najeriya ba ta ci, ba za ta ci ba. In ma kaga ta ci, to ba ita ce ta ci ba, kuɗin da aka sa ne ya ci, ba ita ba. To gobe fa in baku da kuɗin, gobe baku da kuɗin fa, ba ku iya siyasa ba. Ku kuna ji demokradiyyar nan da suka kawo, suka ɗora mutane a kanta, dole suna yi ne don su taimake mu, mu musulmai. La, ba suna yin demokradiyya ba ne, suna laɓewa da demokradiyya shine abu garkuwan da za a laɓe bayan shi a yaƙe mu. Kun fahimta? Yani yaƙi ɗan zamba ne. Kai ma in za ka yi yaƙi ka laɓe da garkuwa, ka gane? Wa qatilul mushrikina kafatan kama me kama yuqatilunakum kafa. Tunda sun ce demokradiyya, muka ce to me demokradiyya? Suka ce me rule of the majority. Oh, to kuma mu ne majority. An ce demokradiyya rule of the majority, kuma mu ne majority, ba sai mu ce ahlan wa sahlan a yi demokradiyyan ba, ko ba haka ba? Amma wani ya tashi ce a demokradiyya kufur, to bindiga ma kufur, tunda na bai halba bindiga balle mashin ba. Ala ce, ala ce littahakkum, sun yi ta ne don su wato su yaudare mu. Mu kuma muka gane a mu ma sai mu yi amfani da ita kuma mu kare kanmu. Kun gane? Ba zan ce mu yaudare su ba, domin ba yaudara a musulunci. Demokuraɗiyya eh, tunda muna da yawa, alhamdulillah, a yi ta. To amma ba ta da amfani ba mu haɗa kanmu ba, muka dunkule. Dole mu yi siyasar da ba kuɗi a ciki, siyasar da ba kuɗi. Yanzu shugaban Prime Minister na Ingila ba kowa ya ba kuɗi ba aka zaɓe shi. Obama ba kowa ya ba kuɗi aka zaɓe shi. Kai su siyasar su ma ku ne kuke tara kuɗi, kamar yadda ake na lokacin da muka fara tara kuɗi, muka nuna ma Buhari yadda za a tara kuɗi a samu shugabanci, ko ba mu muka nuna mishi ba? Ko yin kari ko ya kamata ku tara kuɗi ku ce muna son wane, mu tara mishi kuɗi ya yi siyasa, ita ce Allah zai mu albarka. Amma ku ce wai sai an ba ku kuɗi za ku yi zaɓe, to kun gama kanku, kun kashe kanku in kun ce sai an ba ku kuɗi za ku yi zaɓe. To ya kamata yanzu dai arewa mun gane komai ya faɗi, giwa ta faɗi. Arewa yanzu muna neman shugabanni sababbi su ceci ƙasar nan, su ceci addininmu. To tun yanzu za mu fara. Aka ce ranar tafiya ba a me? Ba a fafe gora, domin za ka je ruwanta na ɗaci. Tun yanzu ya kamata mu fara tunanin mustaqbal. Ba za mu bar hannunmu akan 'yan siyasa na yanzu ba. Kuma mun fara cin sa'a, alhamdulillahi. Mun fara cin sa'a, alhamdulillahi. A arewan nan muna samun mutane masu tasowa, masu fahimtar yadda duniya take, kuma masu ilimi na addini da fahimta. Mun fara samun suna tasowa. Abin da ya kamata a yi, sai a ga yadda za a iya haɗa kai ya zama, ko da yake kan mu sa kwanmu a cikin kwando ɗaya, mu sa kwai can, mu sa kwai can, duk ma inda ta karkaɗa dai me mu ne. In sun yi can, mu mu yi nan, in sun yi nan, mu yi can, haka ne. Muna gaya muku wannan abun ne domin ni'imar da Allah ya muna ƙasar nan, kada mu yadda mu wofintar da ita, mu lalata ta, mu tozartar da ita. Lalle Allah zai kama mu, domin Allah ya muna duk abin da yake ma ɗan adam, amma mu ɗin nan ne don rashin fahimta. Sannan mu da Allah ya ba mu iko, muka je muka ga duniyar, kuma muka je muka yi karatun da aka ce a yi na bokon ne ko na abun nan, ya zama wajibi a kanmu in za mu yi muku wa'azi, wa'azin mu ya zama fa daban. Domin wani ɗan BBC ne ke tambaya nake cewa, to in kana wa'azi kuma muna jin ka suka can, suka can, suka can, aka ka damu, kar ka damu. Mutane ne shanu, in kana gargada su, in ka ɗan ce a yi, in sun yi dama ka gargado su, za su tsaya kan hanya ko ina za su yi kuma sai su yi hagu, sai kuma ka je hagun kame ka gargado su, kuma kana tafiya sai ka ga wata ta can baya, sai ka koma baya me to haka ake kiwo. Wani wayansu sai ka bugo su ta nan, in kana bugo su ta 'yan dama, sai 'yan hagu suna cewa kai, wancan malamin gaskiya ne, yana tsoron Allah. Da ka koma kuma na hagu kana gargaɗo su, su na dama ne za su ce kai, wannan malamin shine na.
Mai gaskiya, wayannan kuma su ce a bayi da mu. Muna son siratul mustaqim, mu ɗaura hanya akan mustaqim. Amma dai yanzu alhamdulillahi babu wani shamakashi tsakanin Allah da kuma wani mulki a ƙasar nan. Ba wani mutum insha Allah wanda wai zai muna barazana ko ya cuce mu, ko mu tsaye mu danna hannu haka. Kamar yanzu wannan bankin da aka ce an ba da miliyoyin tiriliyoyin kuɗi, amma 11% kawai suka shigo arewa. Mu tsaya muna kallo haka, a to ai wannan sakarci da wawanci. Insha Allah wannan shekarun sun wuce. Shi yasa in kun ga an tsaya tsayan daka ana hana gwamnati ta yi barna, to don maslahan mu ne. Amma da ini kaɗai ne maslahata, ni tun tuni da watakila jet nake hawa kamar kan president. Allah. Don amfanin al'umma ne. Me yasa kullum kana cikin wahala, kana ƙoƙarin nuna wa mutane hanya? Me yasa zaka wahala da wayannan mutanen? Wani ya ce ka ƙyale sun ce la ummat Muhammad bai da za a ƙyale to al ulama me aka ce? Warasatul anbiya. Ka taba ganin annabi da ya gudu ba mutanen shi illa zannun? Shi ma da ya gudu ya Allah ya da shi? Allah ya akaba shi, hut ya cinye shi. Ulama ba sa gudu su bar mutanensu. Duk yadda suka ga wawanci, duk yadda suka ga sakarci, duk yadda suka gani, za su yi ta hankuri da mutane, a yi ta lallashin su, a yi ta ƙoƙarin dawo da su kan hanya. Shine aikin ulama, ba maganan hushi da talaka. Hakan nan dai za a yi ta yi. Allah ya taimake mu. Saboda haka yanzu akwai Maritime Academy. Don Allah yara, ku yi ƙoƙari ku tsunduma ku je tekun nan, nan ne arziki yake. Kai ko dako kake yi a port, ko dako kake yi a port, zaka zama babba daban da wanda ke dako a kasuwar ƙauyensu. Ku tsunduma ku shiga kudu, ku tsunduma. Ba kuma haka ba, in kun je kuma ku hayayyafa, ku aure, domin nan gaba za a zo a rasa waye waye kuma. Muna da yawan da za mu yi haka. Mu shiga Mongol da Tatar, Mongol da suka shiga China, Chinese ne da kuke gani fa, Mongol ne da suka shiga ciki suka hayayyafa da Chinese. Yanzu ma baka iya gane Mongol da Chinese, sun ƙara yawan. Allah ya taimake mu. Wa alamat.
Wa
Talbasun hilyatan talbasun suwa.
Su waɗanda ba musulmi ba, kuma suna nufin su kafin su shawara.
A'a, su duk abin da ke Qur'ani ya ce mu yi wa'anzanal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Karfen nan da Allah ya ce ya sa ƙarfi a cikin shi da ayyukan masu amfani, da suka iya sirrin ƙarfe shine suka galaba mu. Mu ne aka saka wa surat hadid, amma su ke sarrafa hadid. Mu in kaga mun karanta suratul hadid sai muna wuridi, amma mu je mu ɗauko ƙarfe mu lankwasa shi mu yi kaza ke shine su ke cewa a yi, mun bari. Allah shirya da mu. Wa alamat.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Da kuma cikin ni'imomin da Allah ya muna alamat, wato alamomi da yawa a ƙasa. Wannan kaga dutse nan, nan kaga rafi, nan kaga wannan. Domin inda ta zama kamar safsa fefe ɗaya, ya za ka gidanka? Allah ya saka alamomi a cikin duniyan nan tastaduna ala turuq, yanda kuke gane hanyoyinku, kal jibali bin nahar, kaman dai kaman abun nan manya-manyan nahar rana, zaka ga alamomi inda zaka gane hanyar gidanku. Wa bin najmi, haka nan kuma da taurari, bi ma'ana an-nujum hum yahtadun, mutane suna shiriwa da haso ila turuq wal qiblati bil layl. Cikin dare kuma zaka yi sanin kibla ta hanyar nujum, zaka iya kuma tafiya cikin dare tare da abun nan, tare da tauraro. To wayannan taurarin nan kun gani, Allah ya su ne da gane. Akwai wani addubbul akbar, daga shi ne in wanda ya san dubbul akbar sai ya sani ma'rifatin najm.
North Pole. Wanda ya san taurari, in ya ga wayansu taurari zana su, zai ga sun bashi duk babban dabba ne wanda ake samu ƙasar sanyi. Shi ɗin nan akwai dubbul asgar kuma su za su iya nuna ma mutum tauraron da yake shine daidai tsakiyar duniya a arewanta. To da ka gane wannan tauraron na arewa, ya danganta daga inda kake. In kana neman ƙibla za ka yi sallah, aka ce in ka gan shi sai ka sa shi a hannun hagunka, a kunnen hagu. In ka sa kunnenka na hagu, in kana ƙasan mu, kaga ya zama kenan a ƙiblarka. In kuma kana can ɓangare, sai ka sa shi a kunnenka na dama, a ƙiblarka ta zama a gabanka. In kuma kana arewa na shimal, ka sa shi baya. In kana janub, ka sa shi a gaba. Kun ga ta hanyar tauraro ake gane abun nan. To yau akwai tauraro GPS, Global Positioning System, GPS. GPS da Allah ya ce, "Wa bin najmi hum yahtadun." Suna neman shirya su san alƙiblar su, su san yadda suke tafiya da wata, tauraron wata. Yau Allah ya ba ɗan adam ƙwaƙwalwar basira, ya yi wata wanda ya ƙirƙiro alƙamar sina'i. To ba ku san wani abu ba. Kamar yadda mutanenmu da suna neman ƙibla suna amfani da taurari, yau ɗin GPS yana iya nuna mana Ka'aba, Ka'aba inda za ku fuskanci a Ka'aba. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, duk inda kuke ku karkata. To saboda haka mutanen da suna iya karkatawa su ɗan yi kuskure, babu laifi, an yafe musu. Wanda suka zo bayan su aka yi magnet, sai ya zama kallon Ka'aban su yafi akan wayancan. To yanzu wannan zamani akwai abin da ake kira GPS. GPS ɗin nan yana iya ce maka nan ne, haka ne Ka'aba. In kai haka, nan ba Ka'aba ba ne. In kai haka, nan ne Ka'aba. GPS. Ya kamata musulmai su ji tsoron Allah. Fuskantan ƙibla sharaɗi ne na sihan sallah. Min shuruɗin siha. Sallah ba ta inganta in kasancewa ga ƙibla nan ka ƙi ka karkace. Amma in baka sani ba kai kirdado, sallar ka ta yi. Amma in ka sani ga ƙibla nan ka karkace haka, sallar ka babu. Amma in baka sani ba, to baka da laifi. To abin da ya faru shine ilimi ya kai ilimi, mutane sun gane fa ƙiblan nan da yawa masallatai ba sa kan alƙibla. Yanzu ana iya ganewa. Wani zai ce, "Wannan ƙarfen bature ne." Wani irin ƙarfen bature? In an ce zo ga ticket ka je umra Jidda, nan take zai karɓa. Sai a ce to ai pilot din ya tashi cikin dare ne ma bai ganin ma ko Jiddan. Kun san abin da yake amfani da shi? GPS. Da wannan yake amfani da shi. Ka yadda GPS zai kai ka Makka, zai kai ka Madina, amma baka yadda wai zai nuna ma ƙibla ba. Tunda muna iya gane ƙibla da GPS, ina gaya mutane ku yi hankali, ku yi hankali, ku duba masallatanku, har dai sababbin da za a gina, wanda kuma aka gina ba ginin ake bautawa ba, Allah ake bautawa. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. Ku duba, kun ga ganin kibilolinku, ku canja kibilan ku ta yi daidai da yadda kibla yake. Ainul Ka'aba, sai wanda ke cikin Ka'aba aka ce ainul Ka'aba, amma me an ce ai kirdado, wa yataharra alqibla, kai kirdado. To yanzu akwai alar da ke maka iya kirdadon in ma ta yi kuskure bai fi 0.001 millimeter ba. Saboda haka mutane, ku duba masallatanku, ku gyaggyare alƙiblanku domin sallan ku ta inganta. Amma wanda ya girman kai yana tsammani, a'a, ba zan ɗauki gyara daga wane ba, to ba Allah yake bauta ba, ran shi yake bauta, wa iyaz billah. Allah shirya da mu.
Amma akwai sabbin da yanzu gyaran zai zama.
Eh, to kenan ginin ake bautawa ba Allah ba.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الركن الإسلام الأول, rukuni ɗum diina arandejum dow rukuniji jowi. Wa huwa, kanjum woni shahadatu an la ilaha illallah. Shahadati an la ilaha illallah, neɗɗo anda daga honduko haa ɓernde muɗum wala mo e rewata sey ceniiɗo.
Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma anda annabi Muhammadu in lilaɗo ceniɗo. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiɗo wi nder ayari muɗum: fa'lam, anda an nuɗɗinɗo, annahu la ilaha illallah, wala mo rewata to dow ko les sey ceniɗo. Wastaghfir li zambika, tefa yafuye to aybeji maɗa, walil mu'minina, tefana nuɗɗinɓe. Ɗo Allah e ɗon umra annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal mu'minati, tefana nuɗɗinɓe rewɓe yafuye daga aybe maɓɓe. Wallahu, ceniɗo kam, ya'lamu, iɗon andi, mutaqallabakum, waylitorde moɗon, wa maswakum, e hotirde moɗon. Fu to gonɗa ceniɗo iɗon yiima. Ta waɗi ko woɗi imo yiima, ta waɗi ko woɗa imo ɗon yiima. Fa'lam, ɗawta andugo, bittawhidi, rewgo ceniɗo laatiɗo kanko tan rewata. Ma'murun bihi fi qawlihi ta'ala, in umri majjum nder haala ceniɗo wi: fa'lam, anda, annahu la ilaha illallah, wala fo mo in rewata sey ceniɗo. Wa qala aidan, nonnoon kuma o ɗawti wiki: wallazina amanu, ɓen ɗon nuɗɗinɓe e ko ceniɗo umri in nuɗɗina e majjum, wa amilu salihati, ɓe kuwi kuuje boɗɗe, kullu ma wafaqa shari'a min al aqwali wal af'al, fu ko foti e shari'a dow ɗemgal ko kuuje. Wa amanu, ɓe nuɗɗini, ma nuzzila ala Muhammadin, dow ko en jippini to annabi Muhammad, wa huwa al haqqu, ɓe andi kanjum woni gonga, min rabbihim, daga ceniɗo maɓɓe, kaffara anhum sayyi'atihim, ceniɗo no hefanayɓe aybeje maɓɓe, wa aslaha balahum, o wo'inay ɓerɗe maɓɓe. To ceniɗo wo'ini ɓernde maɗa, to a watta goɗɗe kuuje ɗe ceniɗo yiɗa. Ko moye dari dow ko ceniɗo yiɗi, to nyande jango semtata. Ko moye woni daraki ko ceniɗo yiɗi, nyande jango no semtay, en umminay on nder heferɓe. Fal imanu bi risalati Muhammadin, nonnoon dole jaɓa e lilal ngal Allah laamiɗo liloy annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuɗɗenki e majjum wajibun, in dole dow maɗa. Wa hiya, kanjum wahayun, in lilal, awha ilayhi, a ceniɗo liloy Jibrilu yaago to annabi Muhammad, kama awha ilal anbiya'i qablahu, bano in liloy yaago annabanko'en laatiɓe warɓe yeeso makko. Qala Allahu ta'ala, sey Allah laamiɗo waddi hujja e ayare nder Qur'ana wi: inna awhayna ilayka, minon fa min liloyi yaago to maɗa, kama awhayna, bano min liloyi, ila Nuhin, yaago annabi Nuhu, kanko woni mo waasu arandejo waɗi 1000 wala 100 emo ɗo waɗa waasu nder ummatore. Wannabiyina, noon annabo'en, min ba'dihi, warɓe ɓaawo makko. Warɓe ɓaawo moye? Warɓe ɓaawo Muhammad, annabi Muhammad, kamin o wara ɓe ngari, ɓe ngaɗi ko ɓe ngaɗi, ɓe ndilli. Wa awhayna ila Ibrahima, min lili yaago annabi Ibrahim, wa Ismaila, e annabi Ismaila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wal asbaɗi, ɓe fuu e taaniraaɓe maɓɓe en liloyi yaago to maɓɓe. Allah laamiɗo wi: an aqimu dina, darnon diina musulunci, darnon diina Islama, ndewon ceniɗo kanko tan. Wa Isa, e annabi Isa, gaɗa annabi Isa sey annabi Muhammad. Wa Ayyuba, e annabi Ayyuba, wa Yunusa, wa Haruna, ɓe fuu Allah laamiɗo liloyi to maɓɓe, ɗon hokka annabi Muhammadu hibaru. Wa Suleymanu, e annabi Suleymanu, wa atayna Dawda zabura, min dokki annabijo Allah annabi Dawda deftere. Gin ɗume? Gin o waasina ummatore makko, bano modibbo ɗo waasinta en, Allah windana mo baraji. Wa rusulan, e woodi lilaaɓe, qad qasasnahum alayka, min dokkima habaru maɓɓe an Muhammad, min qabalu, kamin ngara duniya. Wa rusulan, woɓɓe kuma lilaaɓe, lam naqasushum alayka, min dokkaɓe hibaru maɓɓe, min dokkama hibaru maɓɓe sey nyande jango gi'aɓe, sey nyande jango andaɓe. Wa kallama Allahu Musa takaliman, andon ceniɗo meddi annabi Musa meto. Rusulan, in lilaaɓe, mubashirina man ajabahum bil janna wa munzirina man khalafahum bin nar. Eɓe ɗon andina tokkuɗo ɓe nattay aljanna, luutuɗo ɓe no natta hiite, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli, gin to goɗɗum hujja laato to aduni Ɓaawo lilaaɓe. Wa kana Allahu azizan, Allah laamiiɗo laatake ɓurduɗo, hakiman, baawduɗo. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillah. Sey e wi Annabi Muhammadu na e nyaako gooto daga nder mooɗon, in lilaaɗo. Wa khatiman nabiyina, kanko, daga kanko e yottini lilaaɓe. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah laamiiɗo laatake e anndi ko ɗume fuu ko ngatten fuu to ngonɗen. Allah e ɗon raara en, Allah e ɗon yi'a en. Ginnoho Fulɓe wonɓe nder ladde, kulon ceniiɗo, ngaron tokkon ko Allah laamiiɗo wi, ngaron tokkon ko ceniiɗo wi, jooɗoɗon jam e duniya, jooɗoɗon jam e lahira. Allah laamiiɗo windana en baraaji, Allah waɗa jottine jam. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salam.
يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya.
Amin.
Akwai shi Malam Muhammadu Kiro wanda da ya sa Allah mata rasuwa jiya, ɗan agaji. So Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta.
Amin.
Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Wa'anda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Wa'anda suke cikin matsatsi, Allah madaukin sarki ya warware musu.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da gari namu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.